Mafi kusa satin da ya wuce, wani sai ya kira ni a waya, sai ke cewa, me za ka ce dangane da wannan abin da ya faru? Wane irin hukunci ya kamata? Sai na ce a hukuncin da ya kamata gwamnati ta yi shine me? Shine dukkanin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ridda. Kuma malamai sun yi bayanin cewa a hukuncinsa hukuncin kisa ne ko da ya tuba. Me yasa? Saboda saddin zari'a. An ya ce ya tuba, sai a ce masa a'a, ba a karɓi tubanka ba, za a karɓe shi ba, domin babu wanda ya isa ya yafe cin mutunci da kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai dai shi, shi kuma baya raye. Saboda haka maimakon kada wani nan gaba i maimaita wannan, sai a yanke masa hukuncin mai hukuncin kisa. Kai tsaye sai ya ce to ai addinin musulunci ba na wani ɗan iska ba ne, na Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Sai ce a'a, to mutumin da aka kira aka tambaya kuma aka ce meye nassinsa da ya dogara da shi, ko sai ka kafa nassinka. Muka ce misali a je cikin Kitabun Shifa a duba da sauran littattafai da kuma ayoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna cewa dukkanin waɗanda suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya la'ance su, ga kuma makoma mummuna da Allah ya tanazan musu. To kaga ai ba magana ake ta san kai ba, ko mutum ne da ya tambaye ka saboda Allah. To wannan sai isa sai mutane da yawa sai suka fito, sai suka fake cewa bari su fake da suna kare addinin musulunci, sai su ci mutuncin sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallama. An samu wani yaro fitsararre a Sokoto yanzu da yake shiga midiya yake bin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya bayan ɗaya yana ci musu mutunci shi ma. Wani yaro mai suna Abdulbasit Sokoto. Idan ka hau YouTube ka tafa, za ka ga inda ibi ike ɗaukan sahabbai ɗaya bayan ɗaya, musamman Sayyidina Mu'awiya. Gaba ɗaya in ka ɗauke shi za ka ga cewa shi abin da ya fito kai tsaye ice ma shi Sayyidina Mu'awiya ba sahabinsa ba ne ba. Shi ba sayyidinansa ba ne ba, ba sahabinsa ba ne ba. Kuma in ka kira shi ka ce zo mu zauna da kai mu yi muƙabala, wallahi ba zai yadda ba. Sai ce maka ai tunda ka samu fursa yanzu ta kiransa a waya, to kawai ku yi magana kai da shi, amma maganar muƙabala a abe ba zai yiwu a yi muƙabala ba. Su malam suna da shi, na kira shi ana isora kwana 5 ko sati ɗaya sallah, mun kai kusan awa 1 da wani abu muna tattaunawa da shi. Na ce masa malam ka ce a karatunka duk duniya mace bata tsuguna ta haifi ɗan da zai iya wanke Sayyidina Mu'awiya a wurinka ba. Ya ce eh. Na ce to meye hujjarka? Sai kafa hadisansa waɗanda hadisai ne da ifai. A cikin waɗanda suka rawaici hadisin ma akwai waɗanda wanda da ifi ne kuma kazabun ne kai har abada in ka rawaito hadisi kowane iri ne ba za a karɓa ba. Duk wanda ya mustalahul hadis kuma yake bibiyar ilimin hadisi ya riga da ya san wannan. Na ci me hujjar kai kawo hadisai cewa Annabi sallama ya ce da Ammar ɗan Yasir akwai wata azzalumar runduna da za ta zo ta kashe shi. Taqtulu Ammar alfi'atul baghiya. Hadisi ne hasani, Ibn Sa'ad ya kawo shi. Wasu malaman suka ce rijaluhu thiqatun, ma'ana amintattu ne waɗanda suka rawaita hadisin. To amma mahallin shahid din shine shin Sayyidina Mu'awiyan shine i kashe Ammar ɗin ko kuwa? Wannan yana nuna wata kususiya ce ta janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa abin da zai faru gaba. Amma tsakanin mu da sahabbai menene? Radiyallahu anhum wa radiyallahu anhum kawai shine. Domin ni da kai Ni ba a ce an mun alƙawarin aljanna ba, shi ba a ce an mun alƙawarin aljanna ba. Duk duniya yanzu ba wanda aka ce an masa alƙawarin aljanna, babu shi. Amma su sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Shin duk wannan abin da ake, Allah bai san abin da suka yi ba ne in ma sun yi ne kuma ya faɗa haka? Allah ya fi mu sanin abin da suka yi. Haka ne ko? Sa'annan kuma ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su kuma sun yarda da Allah. Kuma idan ka ɗauki littafi ka karanta tarihin Sayyidina Mu'awiya, gazwatu Siffin ne, yaƙi ne da ya faru tsakanin Sayyidina Mu'awiya da Sayyidina Ali. Cewa lokacin da Sayyidina Usman ya yi wafati, kashe shi aka yi. So da haka Sayyidina Aliyu yana buƙatar Sayyidina Mu'awiya ya masa mubaya'a. Ya masa mubaya'a. Shi kuma Sayyidina Mu'awiya yana ganin cewa a'a, abin da ifi shine a fara nemo Sayyidina Ali ya fara yin bincike gano su wane ne suka kashe Sayyidina Mu'awiya. Sayyidina Mu'awiya yana ganin cewa Sayyidina Ali ya yi bincike ya gano su wane ne suka kashe ko suke da hannu a wajen kashe Sayyidina Uthman, a musu hukunci irin yadda addinin musulunci ya tanaza. Sa'annan sai ya yi wa Sayyidina Ali mubaya'a. Shi bai ce ba zai ba, amma ne a fara binciko waɗancan, yana ganin a fara binciko su su ne ifi. Shi kuma Sayyidina Ali bai ce ba zai bincika ba, a'a, yana ganin cewa Sayyidina Mu'awiya ya fara yi masa mubaya'a. Idan ya yi masa mubaya'a, bayan ɗan wani lokaci hankali ya ɗan kwanta, sa'an nan sai a zo sai a yi bincike, sai a gano su wane ne suke da sa hannu wajen kashe Sayyidina Usman, sai a zo a musu mubaya'a, sai a zo a musu mai afwan, sai a zo a ɗau hukunci a kansu. To kaga wannan yana da gaskiya a wannan ɓangaren, wannan yana da wannan da gaskiya a nan ɓangaren. Duk da wasu malaman sun fi rinjaya akan cewa Sayyidina Ali shine ifi kusa da gaskiya, amma mahallin shahid shine dukkaninsu sahabbai ne. Haka ne ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Kuma bai kamata mu da muka zo a bayan bayan bayansu, wanda su suka ka da taimakonsu aka yada addinin nan, mu zo kuma sai mu ɗauki wannan sai mu diga zagin wannan, sai mu ce wannan namu ne, wannan ba namu ba ne ba. Mun sani cewa a hadisai da aka kawo na falala ta Sayyidina Mu'awiya akwai waɗanda ba su inganta ba, amma akwai waɗanda suka inganta. Sa'annan kuma a hadisan da aka kawo waɗanda suke suka Sayyidina Mu'awiya, Allah ya yarda da shi, da yawansu ba hadisai ne ingantattu ba. Idan kuma ma ingantattu ne, akwai maganganu na malamai a kansu. To don me ba za a bi waɗannan maganganun malaman a yi adalci ba, sai kuma a ɗauki wannan sahabin sai a zage shi, sai a daga kiransa da wannan mutumin? Ina ganin mutumin ko yanzu misali malamin da yake babban malami ne, bai kamata kai tsaye a kalle shi a ce masa wannan mutumin ba. In muka ɗauke shi a kalma ta Hausance, za mu ga akwai magana ta isgili da wulaƙanci da rashin mutunci da iskanci a ciki. Ballantana kuma sahabi. Ballantana kuma sahabi, ka ɗauke shi ka kalle shi kuma ka zage shi, ka ci masa mutunci har ka kafirta shi kuma. Ko ba ka da wata aya ko wani nassi da yake kafirta wannan sahabin. Kuma a ƙarshe idan ka bi tarihi za ka ga da Sayyidina Ali da Sayyidina Mu'awiya kowannensu ya yi da na sanin abin da ya faru a tsakaninsu. Domin kowanne yana kusa da gaskiya, wannan yana kusa da gaskiya, wannan yana kusa da gaskiya. Shi Sayyidina Mu'awiya yana neman fansar jinin Sayyidina Usman, shi kuma Sayyidina Ali yana bai ci ba za a bincika ba, amma a'a, ya fara yi masa mubaya'a din, hankali ya dan kwanta, sa'annan sai a binciko su, sai a musu hukunci. Kaga kowanne kenan yana kusa da gaskiya kenan. Na ce menene hujjarka na faɗin haka? Sai kawo min aya, faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrullahi. Wanda wannan ayar ko kusa ko nesa ba ta da alaƙa, malaman tafsiri na duniya ba su alaƙanta wannan ayar da abin da ya faru da tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali ba.
Hasali ayat ta sauka ne akan Ubayyu bin Salul da Abdullahi bin Rawaha. Kaga kenan ko kusa ba ta da alaƙa kenan. Sai da haka sai aka murɗa ayar, sai aka ɗora. To tunda Allah ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillahi, saboda haka sai aka yi wa ayar wani irin murɗa-murɗa, sai aka haɗa ta da kalmar fi'atul bagiya. Saboda haka fi'atul bagiya, wannan ayar tana da alaƙa da ayar fi'atul bagiya, kuma ko kusa ko nesa wallahi ba ta da alaƙa da shi. In ka ce meye dalilinsa, ba shi da wani dalili. Amma sai ya ƙata rawani, sai ya tara mutane a Sokoto, sai ya diga zagin sahabbai shi ma. In ka ce masa kuma ya zo a zauna, wallahi ba zai zo a zauna ba. Ina da rakodin ɗin, wallahi ba zai zo a zauna ba. Na ce masa ko yau ko gobe ka bani lokaci in zo, ka fito da maraji'unka da kake zagin waɗannan sahabban da ka dogara da su da ayoyinka, in zo da littattafai na, in ma kana da maraji'un in zo mu zauna sai mu yi magana. Ai Sakkwatan zan zo, sai a haska duniya sai ta gani wane ne yake da gaskiya. Amma zillewa yake, 'yan Sakkwatan in sun bi shi guduwa yake. Ya zo Kano ya yi sati ɗaya, yana ƙarya zai yi sati ɗaya, in ka kira wayarsa ba zai ɗaga ba. To amma shi zai buɗe baki har ya yi ikirarin cewa ya rantse da Allah yanzu zai iya sa Ibnu Taimiyya fitsari a tsaye in ya dawo, saboda ji da yake da ya tara karatu, kuma kansa ba komai, wallahi kansa ba komai. Zai sa Ibnu Taimiyya fitsari a tsaye saboda bai san wane ne Ibnu Taimiyya ba. To ga waɗanda suka zo bayan bayan Ibnu Taimiyya suna kiransa muƙabala kuma ya ƙi zuwa. Ya za a yi kenan? To kaga akwai ƙarancin bincike kenan. Yanzu kai tsaye wannan me za mu kira shi? Mu kawai zindiki za mu kira shi. Tunda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Gashi can ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna min fadlillahi wa ridwana. Haka ne? Simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati. Mahalli shahid, mathaluhum fit tawrati. Allah zafo su yayi fa. Tun kamun Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, sai ya tabbata cewa a hadisai ingantattu da littattafan tarihi sahabban ma sai da Allah ya tato masa. Shi sa ya ce zalika mathaluhum fit taurati wa mathaluhum fil injili. Waɗannan ai ba da mu ake ba a nan gurin, da sahabbai ake. To kuma dan me zaka zo ka ware wani kuma ka kafirta wani? In har Allah ya faɗa haka, in dai ba so kake bayan ka rusa dukkanin isnadai na hadisi sa'an nan ka zo ka ce za ka rusa aya ba, sai ya ce ai Allah ya yi alkawarin zai kare alƙur'ani amma bai yi alkawarin zai kare hadisi ba. Kaga wannan kalmar jahilci ce ƙarara a kanta. To Allah ya yi alkawarin zai kare alƙur'ani, haka ne mun yadda. To amma da zai koma cikin suratul Najm, Allah cewa ya wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa wa ma yantiqu anil hawa. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Da ya ɗauki wannan ayar ita kaɗai ta wa ma yantiqu anil hawa ya bi tafsirinta, da zai gane cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran malamai su kuma su kare ilimin hadisi. Shi sa malamai suka ce a cikin tadwinin suna suka ce laulal isnad laqala man sha'a ma sha'a. Ba da ban isnadi ba da kowa ya faɗa abin da ya ga dama. Sai ka zo ka haɗa isnadin ka na gogi ka ce kaza kaza haddasa ni wani akhbarana wani kaza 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 kaza. To sai Allah ya kawo malaman hadisi da ɗalibansu waɗanda ba dare ba rana su bincikensu kawai akan ilimin wannan hadisin yake. Da haka dole in kai ba daidai ba dole kuma a fito a magana. Kamar yadda Allah ya wakilta malamai ne waɗanda dare da rana ƙur'ani kawai suke karantawa. Shi sa kowa da fannin da ya fi ƙwarewa. Su da haka Allah ya ce zalika mathaluhum fit taurati wa mathaluhum fil injili. Ga abin da Allah ya ce akan wannan sahabban. Kuma sayyidina Muawiya nan da ake magana shine yake rubuta wahayi na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sakatare ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka zo kuma ka ɗauke shi ka kafirta shi. Yaro da yaro ne, bai fi shekara 10 sha wani abu ba, bai fi shekara sha wani abu ba. Duk wanda ya je ya tafa, ina faɗa ina ƙara faɗa, kana tafawa Sharif Abdulbasit Sokoto za ka gan shi, za ka ga yadda yake ɗaukan sahabbai yake ci musu mutunci. Wai shi malami ya yi rawani ya sa malin malin, yara jahilai da keke su ne masa ihu, ba abin da isa ne. Domin da yana da ilimi ba zai ɗauki sahabi ko ɗaya ba. Duk irin waƙi'ar da ta faru tsakanin sahabai ba zai iya ɗaukan sahabi ɗaya ya zage shi ba, ko ya ce masa kafiri ba ne, ko ya ce wannan ba sahabi na ba ne ba. Da kuma a ce yana karatu, ya je ya ɗauki littafi mafi kurkusa, Hikba minan Tarih, ya ɗauki su Al-Qawasim min al-Awasim, ya ɗauki su Difa'un anis Sahaba, su Fitnatun bainas Sahaba, ya ɗauki Rijal wani sa haular Rasul ya biya, ya karanta Tarihul Islam, ya karanta Tarihu Mu'awiya ya gani, ya karanta Siyaru a Alamin Nubala, ya karanta Al-Ihya na Imamul Ghazali, ya karanta Tarihul Baghdad. Duk zai ga irin waɗannan abubuwan da malamai suke faɗa. Ba wai ana kai tsaye. To idan ma yana faɗin cewa za a ba wa Mu'awiya kariya, shin idan an ba shi kariya da yake zaginsa bai halatta a ba shi kariya ba? Ya halatta a ba shi kariya a matsayinsa na sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka fito ya ce dukkanin ai Sayyidina Mu'awiya da ya rabu da Annabi sallama shine ya samu ɗaukaka, ba Annabi ne ya samu ɗaukaka ba. To ya kawo mana sahabi guda ɗaya wanda rabuwarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ta sa Annabi ya samu ɗaukaka, ba wannan sahabin ne ya samu ɗaukaka ba. Ya kawo sahabi guda ɗaya, babu shi duk duniya, duk duniyan malamai babu shi. Duk sahabin da ya rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya samu ɗaukaka, ba Annabi sallama ne ya samu ɗaukaka da shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Mutlaqan ba zai iya kawowa ba. Ka ce kawo ma nasi kuma ba zai iya kawowa ba. Amma shi zai fito kuma ya zagi sahabbai, ya diga cewa duk duniyar ilimi kuma ya gagara kowa. Sai ya kira wannan malamin ya zaga, ya kira wannan malamin ya zaga, ya kira wannan ya zaga. Kuma in ka kira shi ka zauna kai da shi, wallahi ba zai zauna ba. Kana hawa YouTube ɗinsa za ka ga muƙabalarsa da Malam Lawan Triumph ce ta farko a sama da ya kira shi ya zazzage shi, ya masa rashin kunya. Kuma in ka ce zo mu zauna, zai ce a'a, ai kawai ayi ni da kai a haka. Kuma ga littafin a gabansa ma, in za ka yi muƙabalar da shi zai taima wa in wa'in, ai nassi na kaza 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 kaza. To me nassin ka? Ba ka da hadisai ingantattu, baka san yadda ake takhriji na hadisi ba, ba za ka iya bin rawi ka ce wane kaza ne, wane saduqun ne, wane thiqa ne, wane da'ifi ne, wane kazzabun ne. Duk ire-iren waɗannan ba ka da ilimin hadisi kuma ka ce za ka zo ka yi mu'amala, ka ɗauki hadisi ka ce za ka fassara, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan son zuciya ne. So da haka ni ina ganin ina mai bashi shawara, na san kuma saƙon zai je masa insha Allahu. Duk yanda za a yi saƙon ya je masa, za a yi yanda za a yi. Don Allah ya taimaka ya zo mu zauna ni da shi a Sokoton. Wallahi ba na fatan mu zauna da wani muƙabala, amma shi ina fatan mu zauna da shi saboda irin wannan wulaƙancin da yake ke ganin duk duniya ba wanda ya isa. Ni ina mai roƙonsa don Allah ya taimaka, ko yau ko gobe ko ma yaushe ya kira ne ya zo mu zauna da shi. Ni zan taka zan je Sokoton, zan bi shi mu zauna da shi. Saboda waɗannan mutanen bai kamata a rabu da su ba. Shi sa gashi damuna ta yi nisa kuma an ƙi mana ruwa. Duk irin waɗannan abubuwan ne, wallahi irin waɗannan abubuwan ne. Kai tsaye da a ce duk wanda ya ci mutuncin sahabbai ko wani annabi za a masa hukunci, da wani ba zai ƙara fitowa ba. Amma baya wani yayi an ƙyale shi, dole wani in yayi tunanin za a rabu da shi. So duk irin waɗannan abubuwan ne. Su da haka sahabbai sun yi ƙoƙari matuƙa. Mu tsakaninmu da su ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara musu yadda. Shi ne kawai. Haka ma malamai suka faɗa cewa Duk da wannan abin da ya faru tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, ba ka da abin da za ka ce sai dai ka ce Allah ya yarda da su, ka musu addu'a. Ko in gafara kake ganin za ka nema wani, ka nema masa gafara, shi kenan, ba wani abu ba. Amma ba ka tsaya kana zagin sahabi ba, kana ci masa mutunci, kana littafi kaza akwai kaza, littafi kaza akwai. To duk malaman duniya da suka gabata kenan kafi su iya fassara. Kai da ka zo a ƙarshen zamani ko ba kai komai a karatu ba, kuma ka zo kana cewa kaza kaza, ka ɗauki sahabi. Yana nan shi ma ya ɗauko tun daga kan sahabbai ya fara. Shi Ahlul Baiti su ne ɓangarensa. Kaga ɗan shi'a ne shi, amma ithna ashara. Ka fito kawai ka ce mana kai ɗan shi'a ne, shi kenan mun yadda kai ɗan shi'a ne, sai kuma mu san yadda za mu kuma mu yaƙe ka. Amma tunda ya fito yaro ne, matashi ne, sa'anmu ne, kaga da mu ya kamata yake. Matakin ilimin mu ɗaya, ba bincike fi mu ba komai ba. Don haka malamai bai kamata su sa masa baki ba. Tun wuri abin da muka gaya wa malamai kenan, su rabu da shi, mu ne daidai shi. In ya mana rashin kunya, mu masa rashin kunya. In ya ce mu zauna mu tattauna, sai mu fito mu zauna mu tattauna. Mu ne sa'anninsa, shekarun mu ɗaya, don ba girman mu yayi ba, matakin karatun mu ɗaya, saboda haka da mu ya kamata ya zauna, ba da wani babban malami ba. Shi sa muke kiransa ya fito mu zauna da shi, ko a Kano ko a Sokoto ko ma a ina ne, sai mu zauna da shi ɗin, sai kawo hujjojinsa na zagin Sayyidina Mu'awiya da yake, da ganin cewa kai tsaye Sayyidina Mu'awiya ma da yake nunawa shi ba sahabinsa ba ne ba. Sa'an nan kuma kai tsaye tunda annabi ya kira wannan rundunar da fi'atul bagiya, kai tsaye ɗan wuta ne, sai ya kawo hujjojinsa da suke nuna haka. Mu ba mu ɗauki Sayyidina Mu'awiya a matsayin ɗan wuta ba. Mu a gurin mu sahabi ne mai girma, kuma duk yadda za mu yi mu bashi kariya, za mu yi mu bashi kariya. Wannan shine abin da ya zama wajibi a kanmu. Kuma duk malamin da bai wannan ba, sai Allah ya tambaye shi. Amana ce ta ilimi, tunda ka ɗauka kuma dole ka sauke. In ma ba sarake, in ma ba fade, in ma malaman makaranta, in ma malaman islamiyya, kuma kowa da irin baiwar da Allah ya masa, kowa da irin hanyar da zai biya kare martabar sahabbai. Don haka wajibinsa ne sai ya biya kare. Sai da haka ya fito, tun da yaro ne, sai mu zona da shi. Kawai shi ne bukatanmu. Muna da sauran lokaci, muna da ragowar lokaci.
Mintuna 5 ne.
Wannan shi ne ya taimaka ya fito. Ya ce zai kira mu bayan sallah, har yanzu ya kasa kira. Ba masa ba, ya ce zai taka ya je ya same shi. Na ce a'a, ba kai za ka ba, ni ne zan je, ni ne sa'ansa, ni ne daidai shi. A banni in je Sokoton in same shi. Shi sa na tambaye shi, kana da maraji'unka da in na zo na ce ma littafi kaza, shafi na kaza, za a ɗauko a buɗa, ko kuma a'a in yo kayan littattafai na in zo da su? Kuma duk wannan iskancin da yake da wulaƙancin ya samo su ne a cikin ahammu masadir min ahadisu shi'a. Dukkanin waɗannan abubuwan da yake a cikin littattafan shi'a ya same su. Mun karanta waɗannan littattafan, wallahi na karanta su da yawa daga ciki. In ka karanta za ka ga kai tsaye kawai suna kafirta shi ne rai, waɗanda kuma ruwayoyin ba ingantattu ba ne. Shi kansa wanda aka karɓo isnadin hadisin a gurinsa, shi kansa ba ingantacce ba ne. Irin waɗannan ruwayat ɗin akwai su Ibn Mikhnaf, wanda shi da ifi ne kazzabun, kamar yadda na faɗa a baya. To ba ma mu zo magana kan rabe-raben hadisi da ifi ba, kamar yadda na faɗa a baya, kai tsayen aka ce maka da ifi ne kai, wallahi a wajen malaman hadisi kowane irin hadisi za ka rawaita ba za a karɓe shi ba, fatali za a yi da shi, wallahi ba za a karɓa ba. Amma sai su ɗauko wannan littattafan na shi'a sai su ajiye, shi za su daga biya wa mutane. Kuma in zai awa ɗaya in ka bi karatunsa bayan muƙaddima da zai yi, wallahi ba zai jawo maka aya ɗaya i fassara ma ko hadisi ba. Sai dai ya ɗauko wancan sahabin ya ce kaza, ya ɗauko wancan ya ce kaza, ya ɗauko wancan ya ce kaza.
Suka zo a zauna. Buƙatarsa kenan yanzu, shi kuma abin da ya sa a gaba kenan. Idan ya gama da sahabbai kuma sai ya tsallaka wani wajen. Kaga shi kenan buƙatarsa ta biya. Dama kwangila ce, shi ma ya karɓa. Kuma wannan kwangilar ba zai cinye ta ba insha Allah. Muna addu'a idan zai shirye Allah ya shiryar da shi. Idan ba zai shirye ba Allah ya san yadda zai da shi, Allah ya haɗa shi da masifar da tafi ƙarfinsa. In dai ba zai shirye ba, Allah ya haɗa shi da bala'in da ya fi ƙarfinsa. Wannan shine kawai, ba wani abu ba. Allah ya san yadda zai da shi. A baya ma haka aka yi, duk mai bibiyar tarihi zai gani cewa akwai mutanen da sai da suka je duk irin mutanen da suke cikin Ka'aba suke ɗawafi sai da suka kashe su gaba ɗaya. Sa'annan bayan sun kashe sun, suka ɗauki gawarwakin suka watsa su a cikin rijiyar Zamzam. Sai da rijiyar Zamzam ta ɗauki tsawon lokuta duk jini. Suka yayyaka wannan yankin da aka ɗaure ka aka zagaye Ka'aba da shi. Shugabansu yana zaune akan kujera yana cewa ina ɗairul ababil ɗin a turo su. Wai su suna nufin sun yi haka ne don neman fansa. Su sun yi haka ne domin ɗaukan ne. Duk wanda yake karanta littattafan tarihi ya san me ya faru. So a baya an yi, dama can abin akwai shi. To waɗancan ma ba su yi nasara ba bare shi. Shi isa daga ciki akwai wani sarki a lokacin da ya kama shugaban. Babbar sallah kamar satin nan ranar Talata muka yi sallah, haka ne? Sai da haka me ya faru? Bayan ya gama yin kuɗi ba sai ya ce da mutanensa, ya ku bayin Allah, ku je ku yanka abin layyanku, domin haƙiƙa ni yau zan yi layyata da wani. Ya ce zan yanka wani ne, kuma haka ya danne shi a idon mutane ya yanka shi. Yanka shi. Shi sa malamai ba su gushe ba a wannan lokacin sai da suka ɗau lokuta suna yabansa, wasu habbaituka suke masa. Ibn al-Qayyim ko Ibn Taymiyyah a cikin Nuriya sai ne masa baiti. Duk wanda yake son ya ga tarihin ya je ya ɗauki Nuriya ya karanta ta Ibn Taymiyyah. To dama can akwai, mu mun riga da mun sani, muna bibiyar tarihi kuma muna karantawa. Su da haka baka da wata hujja, hujja ka sai ka fito kawai a zona. Ya fito mu zona da shi. Shi ba sai manyan malamai sun zauna da shi ba. Yara ne sa'anninsa daidai shi za su zauna da shi. Ni ba sai kowa ya tunkare shi ba, ni kaɗai zan iya tunkararsa. Ya fito mu zauna ya baje hujjojinsa, mu yi magana ta ilimi da shi. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Wanda na yi kuskure Allah ya yafe min da ni da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.